Wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Allah ce duk wani annabi da kaga mun aiko, ba wani annabi ko manzo da muke aikowa face wannan manzo yakan yi bishara ne kuma yayi gargaɗi. Zai yi bishara ce in ka aikata kaza ga hanyar aljanna, idan ka saba ga hanyar wuta. Kowane manzo akan wannan yake. Wa yujadilu allazina kafaru bil batili. Kafirai matsalar su shine jayayya ta hanyar kawo ƙarerai, su goya wa ƙaryar baya, liyudhidu bihil haqq, domin su ja da gaskiya. Allah ya ce wattakhazu ayati. Daga cikin matsalar da aka samu irin wa'innan kafiran sun riƙe ayoyina wa ma unziru da duk wa'azin da aka musu uzuwa a matsayin izgilanci. Idan aka ce musu ga Allah ga manzo su bi su, to sai su ringa ɗaukan duk wani shiriya, har ma su ringa wasan kwaikwayo da shi, ana fim da shi, ana komedi da shi, sai ta izgilanci wa addinin Allah. Shi yasa yau idan ana so a ɓaci addini ko a yi wani ɓatanci, a wani sura ake bayyana? Sai a bayyana a surar da Allah yake so ko ya yarda da shi, wanda asalin wannan surar ta mutanen kirki ne. Amma wani sai ya bayyana a surar domin ya ɓata addini ko kuma yi wa Allah izgilanci. Saboda ta kowane fage yaƙar Allah yake, yaƙan addinin Allah yake. Shi yasa kaji ya ce wa yujadilu allazina kafaru mene bil batil. Kafirai aikin su kullun shine amfani da ƙarya su jadawa gaskiya. Yanzu aka kwana na abin da ke faruwa a halin da muke ciki ɗin nan ne, kullun a yi wa musulunci ƙarya, a yi wa musulunci kazafi, musulmai 'yan ta'adda musai. To yanzu fina-finai ne ake ta fitarwa. Mu mun sani tun muna yara, idan kana kallon American film, a ta wa'innan hanyar aka yada propagandan addinin musulunci, addinin ta'addanci ne. A ta wannan hanyar ne shine duk inda za a je a nuna wani ɗan ta'adda ya yi ta'addanci, a wace sifa ake nuna shi? A cikin a sifan musulunci ake nuna shi. A ta wannan hanyoyin aka yada propaganda, sai a nuna maka basa-basan cikin wannan fim ɗin su ne musulmai. Kai kuma so kake actor ɗin yayi wa yayi nasara. To daga nan sai a sa maka ƙaunar kafircin America. Yanzu wannan bai yiwu ba. Duk abin da suka daidai suna yi suka shekara da shekaru, zuwan media ta fallasa shi. Yanzu fina-finai ake. Yanzu ku duba kwanan nan fina-finan da ake fitarwa. Akwai wanda Hausawa ne sun yi nasu, ana sa shi a tashoshi, ana bayyana musulmi a matsayin ta'adda har da rawani da waye. Ban san ko kun ga wannan fim da ake yadawa ba. Yan kudu ma sun yi nasu a Netflix aka dora, a inda aka bayyana yadda irin barayin daji ko yan Boko Haram ga sunan mutane ne da sifar addini, amma suna cin zarafin mutane. To kaga bayan suna ɗaukar 'yan ta'adda da sunan addini ko, to sannan kuma za su yi fim da sunan addini su ɓata musulunci. Yanzu sai ga wannan fa bandit ma, wannan idan ya je kai hari shi ma sai ka je yana kabbara. Bandit ba gwamma masu 'yan Boko Haram tuntuna da sunan addini suka tashi. To amma shi wannan ɗan ta'addan daji ne, ba abin da ya hada shi da wa. To amma su ma yanzu idan sun kai hari sai ka ji suna wa, suna kabbara. Dan menene? Dan a ɓata musulunci. Kai yanzu sai an gaya maka wannan sponsorin aka yi dan a ɓata musulunci a Najeriya, dan a daƙile duk wani shiri da muke da shi dan mu ƙarfafa addinin mu. Wannan ita ce manufarsu a koda yaushe: amfani da ƙarya don ja da gaskiya, amfani da ƙarya don daƙile yaɗuwar musulunci a Najeriya, haɗa kanmu da gwara kanmu da haɗa mafaɗa da ɗaukan nauyin wasu a cikinmu domin su dinga haifar da matsalolin da zai sa ma mu kasa hangen gabanmu. Dan yanzu wata matsalar da za mu zo muna tattauna ta anan, ba ita ya kamata mu tattauna ba, amma ya zama dole mai magananta ko saboda wani ya taso kana faɗa da na waje. Yanzu idan da ba matsalolin bid'a da shirka da tatsini da suke bayyana da suna addini, yanzu duk wa'azin da za mu yi akan kiristoci za mu yi su ce zo su musulunta, ko kuwa ko kuma mun tafi dajin kaza mun je da'awa. To amma wa'annan idan suka lalata addinin, to na waje ne in ya shigo mana addini zai yi. Kaga irin illar da aka yi mana: a ɗauki nauyin wasu daga cikin gida, a ɗauki nauyin wasu a waje, sannan kuma a ɗauki nauyin 'yan ta'adda da sunan wa addini. Yanzu haka na ga wai an ce Boko Haram sun kama wasu mata guda biyu, sun cire musu kai. Wai laifin matan shine sun gansu da laya.
To yanzu a matsayinka na musulmi, in kaga mutum da laya, wa'azi aka ce kai ko kuma kashi kisa? To ya ma san abin da yake, mutum ne bai ma san addini ba. Kaga idan kaga mutum da abin da ba daidai ba, me kake mishi? Wa'azi. To idan ka kashe kowa, to wa za ka ma wa'azi gobe ya gyara? Ko kun fahimta? Ko kaga mutum ya yi laifi, ka sa takobi ka kashe shi, to yanzu wa za ma wa'azi ya gyara? Ina za a samu mutane inda annabi kashewa ya, to yaushe addinin zai iso yanzu? Wa'azi. Shi yasa ya ce wa ma nursilil mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Ba ce ta kisa ba, wa'azi. Annabi da ya zo garin Makka ba kafircin da bai gani ba, amma haka ya zauna a cikin su shekara 10 bai kashe kowa ba. Me yake ce musu? Ku bar shirka, ku bi Allah. A haka yi nasara. Annabi bai daga wuka ko da reza ba wallahi a garin Makka. Da haka ko jihadi da kaga an shari'anta mashru'iyatul jihad a Madina aka yi, sai da ta tura ta kai bango, addinin ana so a hana annabi, sai Allah ya ce ka shirya musu, in sun taba ka karama. Haka ka musulunci a koda yaushe bai jinjarin ko kuma yayi supporting cewa aje a kai hari, sai dai ya ce aiwa ku zauna cikin shiri, idan an taba ku, ku kare kanku. Musulunci dan kariya ne, ba dan neman rigima ba ne. Haka in ka ga musulmi ko da makami ne, in musulmin kirki ne, kaka taba tsammanin ma zai kai ma. Magana ce ta ya kare kansa, ba magana ba ne ne je kai har ya hana kowa addininsa. Mu aikinmu shine mai da'awa, mu faɗakar da mutane su fahimci musulunci. Wa'inda suka zo da su ɓata musuluncin kuma mu nuna wa mutane ƙarya suke, ba haka addini yake ba. Addinin musulunci ɗan rahama ne, addinin musulunci ɗan jawo mutane ne su fahimci gaskiya. Amma irin wannan mutane zaka zo ka same su, mutum ma na la ilaha illallah ana yanka shi da wuka. Yanzu an a yaƙi, manzan Allah zai ga wancan mutumin ya bi musulmi ne, ya bi kafiri da gudu, zai cire mai wuya. Kafiri ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ya sauke mishi takobi ya kashe shi. Sai labari ya kai wajen manzan Allah. Annabi ya ce akatantahu ba'da an qala la ilaha illallah? Yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Sai ce ya rasulullahi, ni fa ina ganin kaman ya ji tsoron takobi ne yasa ya musulunta, domin da ya gana daga ne ya ce la ilaha. Sai annabi ya ce kai ka shiga zuciyar shi ka gani, ka shiga zuciyar shi ka gani. To amma yanzu musulmi ne za a ga musulmi fa shi wannan yana Allahu akbar yana yanka mutum, shi wancan kuma da ake kashe yana la ilaha illallah. To yanzu dan Allah, da Allah yanzu waye musulmi waye ba musulmi yanzu? Kai kana Allahu akbar kana yanka shi, kuma yana wa? Yana la ilaha illallah. Yanzu wannan musulunci ne? Ai ba musulunci ba ne. Yaushe wannan zai zama musuluncin da Annabi Muhammad ya zo da shi? Inda wannan shine musulunci, da duk ba musulmi sauran musulmi a doron kasa ba wanda zai yi addinin, saboda addinin rahamarsa da jin kansa ne yasa ake shiganta ai, ba wancan abin da ake bayyana wa mutane a duniya ba. Da haka ku fahimci me ake cewa ta'addanci da abin da ake cewa Islam. So kaga mutum mai raunin ƙwaƙwalwa sai tunanin cewa a'a, wannan fa shine musuluncin da ake nuna mana, amma kuma yana zaune cikin musulmi gewaye da shi, yaya wayannan musulman ba su yanka shi ba? Ko kun fahimta? Sai ya fahimci cewa musuluncin wayancan daban, wayannan kuma nasu musuluncin wa. Amma ya tashi sai ya ce gaba ɗaya ne, sai shi ya hure mishi kunne, ya ce gaba ɗaya ne kawai musulmi haka suke. Zo ka kira mana sallah. Rana ita da za mu shiga. Wa ya kai zalincin wanda aka tunasar da shi ayoyin ubangijinsa, fa'a'ara da anha, yayi watsi da ita, wa nasiya ma qaddamat yada, ya kuma manta duk abin da hannayensa suka gabatar na sharri. Inna ja'alna ala qulubihim akinna. Allah ya ce mun sanya wato ainihin wani yana ko murfi a cikin zuciyarsu, an yafqahuhu, ta hanyar da ba za su iya fahimtar zancen gaskiya ba. Allah ya ce wa fi adhanihim waqara, kunnuwansu kuma mun sa musu dalma, mun sanya musu dalma, mun toshe shi. Allah ya ce wa in tad'uhum ilal huda, da zaka kira su zuwa ga shari'a, Allah ya ce falan yahtadu izan abada, abadan, wallahi ba za su shirye ba. Shi yasa akwai matakin da zaka kai Allah gaba ɗaya hana ma shirya, sai sa ka roki Allah ya tsare ka. Zaka zamanto na farko daga cikin sababi da ke sa Allah ya hana ma shirya, yau ama wa'azi ka ki ɗauka, gobe a maka ka ki ɗauka, jibi a maka ki ɗauka. Wannan yakan sa Ubangiji ya rufe zuciyarka, abadan ba za ka sake ɗauka ba, abadan ba gaskiyar da za ta zo ka karɓe ta.
Abu na biyu, girman kai. Idan mutum na da girman kai, Allah yakan haramta masa shiriya. Duk yadda yake tunani yana so ya shiryu, Allah ba zai bar shi ya shiri ba, zai mutu ne akan kafircin shi ko sabon Allah sa. Abu na uku shine san zuciya. Duk mutumin da ya sa san zuciya a cikin lamarinsa, to da wahala ya mutu akan shiriya. Zai mutu ne akan wata tafarki da ba tafarki manzo Allah ba. Zai zama duk shiriya, duk gaskiyar da zaka zo da ita, ba zai karɓa ba. Shi yasa zaka yi mamaki ai wa'azi, kai kaga ka gane, wani ya kasa ganewa, ko kai ka karɓa ka gyara, wani kam a lokacin yake ɗaukan me da marar bijirewa abin da aka faɗa masa, ko kuma ya ɗauki gaba da mai gaya masa. To wannan yana daga cikin sila da Ubangiji subhanahu wata'ala yake sabbaba mutum ya hana mu shirya. Allah ta'ala ka tsare mu. Sai Allah ya ce:
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Allah ya ce wa rabbukal gafuru zur rahama, ubangijinka shine fa mai gafara ma aboci rahama. Allah ka ba mu rahamarka. Allah ya ce a gaya muku cewa ubangijinku shine ma'aboci gafara da kuma wa da kuma rahama. Law yu'akizuhum bima kasabu, idan da a ce Allah yana kama su da duk abin da muka aikata, motsi kaɗan in mun saba masa ya kama mu, Allah ya ce la'ajjala lahumul azab. Wa'innan mutanen da suka karyata Allah ko, Allah ya ce a lokacin da suka karyata za mu kama su. Amma da yake rahamata tana rinjayen duk wani fushi na, yasa nake barin su. Allah ya ce ballahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Allah ya ce duk wanda kaga ya taka doka na, na ƙyale shi. Allah ya ce alƙawari ne da aji, akwai wani layi da na aji, wani alƙawari da na yi zuwa lokacin da zan kama shi, lokacin kamun in yayi, Allah ya ce babu wajen fakewa. Kenan kaga magana ba ta baya ta zo cewa ba lokaci Allah idan yake kama mutum ba, zai ta tara ka ne, zai ta tara ka ne har sai an zo matakin da ba za ka kubce ba. An fahimci abin da kyau? To shi yasa a wata aya ce walau yu'akhizu Allahu an-nasa bima kasabu.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Allah ya ce walau yu'akhizu Allahu an-nasa bima kasabu. Allah ya ce kuna ganin kamar na ina ƙyale ku ne ko? Allah ya ce da a ce zan dinga kama mutane da laifukan su ma, Allah ya ce ma taraka ala zahriha min dabba, da ba wata kaza ko wani kuregi da zai yawo a doron duniya. Ya ce hasu ba za mu ba su ba. Allah ce da ba sauran mai motsi a doron ƙasa. Amma Allah ya ce daga cikin dalili shine muna jinkirtawa mutane zuwa lokacin da muka ga daman kama su. Da haka kowa yana cin lokacin shi ne. Da haka sabo da ta'addancin mai ta'addanci bai sa Allah ya kama shi a lokacin, sai lokacin shi yayi. Rahama da jin kai ko kuma aikin mai aiki na alkhairi bai sa Allah ya ɗauki aljanna ya bashi sai lokacin aljanna yayi. Da haka komai yana nan a lokacin da Allah ya tsara ne. An fahimta? To sai Allah ya ce wa tilkal qura, wannan ita ce wannan dai alƙarya, ahlaknahu, mun riga mun hallaka su, lamma zalamu, yayin da suka yi zalunci, waje Allah li mahlikihim mau'ida, sai muka sanya wa mahalakarsu ta zama wani alƙawari ne da muka yi saboda ya zamanto aya ga mutanen da suka zamanto za su zo nan gaba. To dama a nan nace.